Kuma abin da zai ɓata ma rai shine idan ma ka to da kayan, amma baka da kuɗin, za su iya sauke abun da yake da daidai da wannan kuɗi naka, sauke shi. Kaga to wannan muna buƙatar gwamnati ta sa ido a kai, domin yadda kaya ɗan sauko haka, in aka ci gaba da irin wannan kayan zai iya zuwa sama kuma.
'Yan arewan sun fi fuskantar ƙalubalen a wannan yanki na ƙasashen Yarbawa.
Gaskiya wannan Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shin wannan yana yin tasiri akan farashin kayayyakin abinci?
A sosai kuwa. Ka siya wake 70,000 ko 50,000, ka je ka ajiye shi a sosai ya kai 250,000 ko 300,000 sannan za ka sayar. Kaga akwai matsala. A kaga akwai matsala sosai. Akwai wanda suka siya wake na kusan biliyan 5 ma suka ajiye shi a sto da zumman kawai sai ya tsada a sai da shi. Na farko, muna samun matsaloli na karɓan kuɗaɗe a hanya da yawa. Kuɗaɗen nan kuma da ake kira haraji, kuɗi ne wanda yake baka gane wanda suke karɓan wannan kuɗi, saboda kowa zai iya tsayawa a hanya ya karɓi wannan kuɗi. Kuma ganin cewar su mutanenmu, da wanda ya ɗauko shanu, da yana ɗauko raguna, da yana ɗauko kayan gwari, ba mai buƙata a ce an ɓata mai lokaci a hanya, domin abubuwa ne kamar misali sa an aka ɗauko shi daga Maiduguri, yana tsaye a tsaye zai tsaya sannan har sai ya zo Lagos. Kaga akwai matsala. Haka shi kanshi kayan gwarin nan, idan aka ɗauko shi da an tsaya minti 2, minti 3, awa ɗaya, za ga ya soma lalacewa. To ta ba da dama waɗannan mutane, bara gurbin mutane, sukan tsaya a hanya a kowane lokaci su ga lallai sun karɓi kuɗi, kuma ana ba su, saboda ba mu da security a hanya, babu wanda zai tsare wannan hanya ya ce kada a bayar. To amma saboda haka sai Allah ya taimake mu, wani lokaci muka kai ƙara kukan mu gurin Hajiya Hadiza Bala Usman lokacin marigayi Muhammadu Buhari kenan. A wannan lokaci, a cikin ikon Allah, Hajiya Hadiza Bala Usman ta kai mu gurin shugaban ƙasa Marigayi Muhammadu Buhari, wanda a nan take bayan mun masa bayanan abin da yake tafe da mu, ya ba da dokar cewar kada a ƙara karɓan kuɗi gurin ainihin makiyaya, ma'ana masu kawo kayan gwari, ma'ana 'yan kasuwa kenan daga Kano. Misali aka ɗauko kaya, a tabbatar da an ba da revenue a inda aka ɗauki wannan kaya. Sannan An ba da kuɗin shiga kenan, ma'ana revenue jihar Kano an biya a Kano.
Wato an ba da kuɗin shiga.
Sannan kuma idan aka kawo kaya misali Lagos, a tabbatar da an biya wannan kuɗi a Lagos. Wannan shine abin da muka yi da su, kuma abin ya ci gaba da tsawon lokaci. To daga baya kuma sai jihar Niger suka sa revenue, su ma Kwara suka sa, su ma Oyo suka sa, har zuwa Ogun su ma akwai nasu revenue. To wannan kuma ya sa abubuwan sun ƙara lalacewa. To wannan abin ya dole sai an sa ido, kuma har yanzu ana yin shi haka din, haka ake yi. Mun da jihar Lagos ce kawai take da ainihin waɗanda suke ansan kuɗaɗen su a jihar Lagos, amma ana inda aka sauke kaya nan za a karɓi kuɗi, amma ba za a karɓi kuɗi a hanya ba. To amma sauran jihohin gaskiya, tun daga Kwara, tun daga Niger, Kaduna, Kwara, aka zo Niger, aka zo Kwara, aka zo Oyo, duk suna karɓan kuɗaɗe a hanya. Kuma ina ba da dama a ɓata gari irin ɓarayi da kuma waɗanda ma ba ɓarayin ba su sa kaya kamar su 'yan revenue ne su karɓi kuɗin mutane. Kuma abin da zai ɓata ma rai shine idan ma ka to da kayan, amma baka da kuɗin, za su iya sauke abun da yake da daidai da wannan kuɗi naka, sauke shi. Kaga to wannan muna buƙatar gwamnati ta sa ido a kai, domin yadda kaya ɗan sauko haka, in aka ci gaba da irin wannan kayan zai iya zuwa sama kuma. Abu ne kawai ake yin shi, nake gaya maka, ko da ma ba ma'aikatan ba, wasu na zuwa su sa kaya kawai su ce a ba su kuɗi. Amma zuman cewa suna da yawa, za ga mutum kamar mutum 10 sun tsare hanya, ko kuma ku biyu ne a cikin mota, dole ku ba da kuɗi. Abin ma yakan kasance da cewar direba zai taho daga Lagos, daga arewa, daga Kano ya taho Lagos bai da ko sisi. Saboda bai da ko sisin nan, ba abin da zai bayar, sai ga an sauke kayan shi ko wani abu makamancin wannan kaya da ya ɗauko, ko kaji haka ko rago, sai a sauke a ƙasa.
Wanda ya daidai da abin da su suke buƙata na kuɗi.
Daidai da abin zai biya. Sai su baka canji kawai kai gaba banka. Kaga wannan duk abubuwa ne wanda ake yin su, kuma kowa ya san ana yin su.
A wace jiha aka fi fuskantar wannan matsalar?
Gaskiya an fi yanzu dai fuskantar, ana fuskantar wannan abu musamman daga Kwara zuwa Oyo, abin ya fi tsamari gaskiya. Tsakanin Kwara da Oyon nan har zuwa jihar Ogun akwai matsala sosai gaskiya. Mutanen mu suna fama akan maganar revenue.
Za a iya cewa dai 'yan arewan sun fi fuskantar ƙalubalen a wannan yanki na ƙasashen Yarbawa.
Gaskiya wannan gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Shin wannan yana yin tasiri akan farashin kayayyakin abinci?
A sosai kuwa.
Halin yanzu me kuke son gwamnati ta yi akan wannan al'amari?
Yanzu abin da muke so wanda shine ta tsare mana hanya, ta tsare hanya, ta tabbatar da cewar an gyara hanya. Hanyoyin arewan nan akwai matsala gaskiya, sun lalace. In Allah ya taimake mu gwamnati ta gyara wannan hanyoyi, shi kanshi ainihin transporter zai ji daɗi.
Shi kanshi ainihin mai kaya zai ji daɗi, kowa zai ji daɗi. Abin da muke buƙata, wannan hanya daga misali Kano zuwa Lagos, a gyara hanyoyin nan. Saboda kaga in ka zo tun daga wajejen su Ore ɗin nan, su Ondo, duk wannan hanyar ba ta da kyau. Zuwa Niger State hanyoyi ba su da kyau, kowa ya sani. Inda za a gyara waɗannan hanyoyi, abubuwa su sauƙi ai. Misali kamar sa awa kusan 24 yake a tsaye. Kaga an ci zarafin su, ko da dai dabba ce an ci zarafinta. Kayan gwarin nan da me yasa muke samun asara kowane lokaci? Tun in ka taso daga arewa sai ka kusan kwana 2 ba ƙaraso ba. Ba wai saboda mota ba ta da kyau ba, saboda hanya ba ta da kyau. Wani zubin za ka samu hold up, hanya ta lalace ko mota an yi accident, sai kai kwana 3. Kusan rabin kayan da ka ɗauko daga arewa zai lalace inda kayan gwari ne. Ai babban matsalar da ke faruwa, kamar bayanin da kai da na yi a channel, shine mutane sukan siya kayayyakin nan su je su ɓoye. Wannan kuma babban bala'i ne. Ko addinin Musulunci bai da wannan ba. Mutum ne zai je siya wake na kamar biliyan 1 ko biliyan 2, ya je ajiye a store. Waken nan ana sai da shi 90,000, 70,000. Ka je ka siye shi da yawa, ka raba mutane, ka kwashe duk wanda aka noma aka girbe na wannan shekarar. Sun taru masu kuɗi sun kwashe, sun je sun ajiye a store ɗinsu. Ba za su sai da wannan kaya ba, tunda misali kun riga kun siye wanda yake kasuwa. Duk wani wake da yake gari an riga an siye shi, sai ɗaiɗaiku kaɗan kaɗan haka. Duk wani masu kawo waken nan, manya-manyan mutanen da suke noma waken nan, an kwashe wake an je an sa shi a store. Ka siya wake 70,000 ko 50,000, ka je ka ajiye shi a store, sai ya kai 250,000 ko 300,000 sannan za ka sayar. Kaga akwai matsala. A kaga akwai matsala sosai. Akwai wanda suka siya wake na kusan biliyan 5 ma suka ajiye shi a store da zumman kawai sai ya tsada a sai da shi. To Allah kaga bayan da bayan al'amarin shi. Yanzu waken ya zo ya karye. Kuma abin da mutane ba sa ganewa shine idan za ka yi zan yi, wannan zai yi, kowa zai samu abin da yake. Ba ma makata su kansu bandit za su yi kasuwanci. Yanzu kana misali a lokacin da misali masara, an waye gari masara yin ta kai kusan 100,000 buhu ɗaya. Yanzu masaran nan 30,000 da wani abu ake sai ta a kasuwa. To misali yanzu ga za ka iya siyan mota uku, mota huɗu kai kasuwancinka. Amma a da can mai ƙaramin mai ƙarfi da wuya zai haɗa mota ɗaya saboda kayan ya tsada. To idan misali inda misali kayan zai sauko kamar yadda yake yanzu nan misali, lallai manoma suna fama da akwai damuwa tabbas, amma gwamnati ta shigo cikin al'amarin. Yanzu da kayan nan ya sauko, masara take kamar 30,000, a shinkafa take kamar 50,000, wake kamar 70,000 yanzu yake ko 70,000, 75 misali. To sai gwamnati ta shigo cikin al'amarin, ta duba me yasa wannan kayan ya sauko yanzu yake ƙasa. Ta duba, aikin gwamnati ne wannan. Abin da yasa wake ya sauko, abin da yasa shinkafa ta sauko, abin da yasa masara ta sauko menene? To bari mu shiga ciki mu tabbatar da cewa wannan abu mun taimaka waɗanda ya kamata mu taimaka, kayan nan kada ya sama. Haka ya kamata gwamnati ta yi. To in aka yi haka, na tabbatar da cewa komai zai sauƙi. Amma ita gwamnati wani zubin sai ga kawai ta mai da abin ba wani abu ne wannan kawai, tun daga ya sauko yanzu bari mu sa ido. Naturally ba zai yi haka ba. Dole sai an yi monitoring. Misalin da na baya kamar a channel yanzu, misali tumatir ana sai da shi a kasuwa yanzu 35,000 babban kwando wannan shekara kenan. Last year ana sai da tumatir kamar wannan lokacin period din A war haka ana sai da shi 70,000.
Awar haka.
To duk waɗannan eatery, gidan abinci da ka sani, eateries da masu hotels, sun mai da kayansu abincinsu 3,500. Misali portion plate kenan, wannan plate ɗin da zaka je da nama da shinkafa ko jollof rice ko fried rice, za a siyan maka shi 3,500 har da lemun ƙwaya ɗaya a wancan lokaci kenan. Da tumatir yake 70,000, yanzu tumatir ya dawo dubu 35.
35.
Albasa ta dawo, da ana sai da ita kusan 150,000, in ta dawo 50,000 da wani abu. Ya kamata su rage farashin abincin nan.
Amma ba za su rage ba.
Ya dawo tun da 3,500 ne, a sauko shi da shi kamar misali ya dawo 2,000 ko 1,800 misali, inda kowa zai samu abinci ya ci. Suna nan a farashinsu. Misali kwai, duk feed mill na Najeriya gaba ɗaya sai da aka waye gari kusan ba su, an waye gari duk masu kiwon kaji na Najeriya kusan rabi sun bar aiki saboda kayan tsada. GNC ya yi tsada, masara ta yi tsada, duk abubuwan da suke amfani da shi dusa duk sun yi tsada. To yanzu waɗannan kayayyaki duk da ake magana sun sauko. A lokacin ma da kayan ya tsada sosai, crate ɗin kwai 4,500 ake sai da shi.
Yanzu waɗannan abubuwa sun sauko. Misali, duka duk abin da kake tunani ake yin kwai da shi ya sauko. Yanzu crate ɗin kwai 6,000 ne. Babu wanda ya same su ya bincike me yasa wannan kwai ake sai da shi crate 6,000 kuma kaya sauko. Ba monitoring.
Tunda kana cikin wato kwamiti kenan da ke nazari kan tattalin arziki na gwamnatin jihar Legas. Kana zama da gwamnati, ka taɓa ba su wannan shawara?
Na farko, ita gwamnatin jihar Lagos tana da tsarinta. Tsari na keda ba keda. Ni board member ne mai ba gwamnati, mai ba da shawarwari akan harkokin kasuwanci, kuma mu kusan 21 aka ɗauka a ciki. Yar shugaban ƙasa Sade Tinubu ita ce shugabanmu a wannan tafiya. Kuma ina ganin tunda muka zo na ban meeting ya fi sau biyu ko sau uku. Meeting da muke, general meeting na a farfaɗin matsalolin da za a faɗa. To muna sa da wannan shekarar a kira meeting January. To in an kira meeting January, in Allah ya yarda, su ma zan gaya musu wannan shawarar na bayan zan bayar shawarar in an ɗauka bila ba matsala. Ba da an ɗauki wannan shawarar da muka bayar, to alhamdulillah, abin da muke so kenan. Amma dai ita gwamnatin tarayya ita ce babba gaba ɗaya. Ita ya kamata ta sa ido sosai akan waɗannan abubuwa. Duk waɗannan abubuwa da ake magana, shi manomi yanzu abin da yake buƙata taki. Dan manomi bai jin daɗin wannan abu da kuma gaskiya ne. Ko ni ina ne noma, na tabbatar da cewa asara aka yi sosai. Duk wani manomi da ke Najeriya, ina gaya maka, ya asara. Ba kuma jin daɗin wannan abin yake ba, yana jin ba wai yana farin ciki ba ne, ba yana baƙin ciki ba ne saboda kaya sauko ba. A'a, baƙin cikinsa shine shi yayi noma kuma bai samu komai ba. Kaga kuma wannan ba daɗi. Tabbas duk wani manomi bai jin daɗin abin da ke faruwa yanzu. Amma me nake abin da nake nufi, gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari shine ta taimaka wa ainihin manoma. Taki ya sauko sosai. A bar taki ya sauko. Taki yanzu kusan 40,000 da wani abu ake da shi. 27,000, 28,000 kusan ma. Misali, yanzu takin ya fi masara tsada. To da gwamnati za ta shigo cikin al'amarin, takin nan a same shi cikin sauƙi, ko 7,000 ko 8,000. Kaga misali in aka samu haka, to insha Allah kowa ma zai koma noman. Kuma ka abinci zai yi yawa a ƙasa, domin duk ƙasar da ba ta noma akwai matsala fa. Kuma ga dukkan alamu shugaban ƙasar nan namu Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ɗauko hanyar gyaran Najeriya. Abin da muke so shine a ci gaba da masa addu'a, shi ma kuma ya tsoron Allah, ya ci gaba da kada ya kwana da abin da ya ɗauko. Ya ɗauko hanyar gyara. Misali haka kamar wannan local government da za a ba su kuɗi yanzu, hanya ce ta gyara. Ba ƙaramin hanya ce ta gyara ba. Duk local government aka ce an taimaka musu, wallahi tallahi kuɗi zai zo ƙasa. Mace take kasuwanci a local government ɗin za ta ci gaba da kasuwanci kuma tana samu misali. Kuma a taimaka manoma, domin kullum na magana kan taimaka manoma ba ƙaramin abu ne, zai sa ƙasa ta samu ginshiƙin zama sosai. Tun da ga yanzu yaran Najeriya kullum fita suke yi. In ka je ƙasar waje za ga 'yan Najeriya, za ka yi mamaki. Za ga inda 'yan Najeriya suke fita, kuma ba wani aiki suke ba, aikin wahala suke yi. Aikin wahala suke yi. Ina gaya maka, Najeriya ɗin nan idan kana da jarin miliyan 2 a Najeriya, wallahi tallahi kai sarki ne. Ina gaya maka gaskiya. Na je ƙasashen waje na ga abubuwan da suke yi sosai na wahala. In kana da jarin miliyan 2, Allah ya tsare maka a Najeriya. Najeriya ƙasa ce ta ƙwarai wacce ya kamata a zauna a cikinta. To shugabanninmu sun san wannan, kuma muna roƙon su su ci gaba da mai da hankali na ganin cewa Najeriya ta zauna turba mai kyau.